Yadda dai Abdullahi bin Mas'ud ya faɗa cewa wato bayan Allah ya zaɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai da ya duba ko ya ga wane ne suka dace su zama wato sabon shi, sai ya zaɓo su.
Gaskiya ne.
To idan akwai irin wa'innan a cikin al'umma ta, in ji manzan Allah, manzan rahama sallallahu alaihi wasallama, ya ce Umar ne.
Allahu akbar.
Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu.
Ghillan. Subhanallah.
Ma'ana mu aikin mu da Allah ya dora mana game da wancan mutanen shine mu ta neman musu gafara.
Allahu akbar.
Sannan mu kuma roki Allah wala taj'al fi qulubina ghillan, kan mu ji wani ƙyashi ko wata kyama ko wata kiyayya lil ladina amanu din waɗancan da ya ambata, kan mu ji wata ƙyashi game da su.
Kada ya sa mana ƙyashi.
Sayyidina Umar yana kishin Annabi alaihi salatu wasalam, kuma yana gudun duk abin da zai bata ma Annabi rai ko a ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam zarafi, to fa baya so, kuma zai iya yin yaƙi akan haka. To amma kuma baya gaban kanshi.
Dangane da falalar waɗannan manyan gwaraza a cikin addinin Musulunci, waɗanda suka haɗa gidan annabta da kuma kwamandoji na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, almajiransa, surukansa, mamuɗinsa idan ya shiga gaba yana jan sallah, su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.
Ahlul Baiti da Sahabbai wani shiri ne mai ƙayatarwa da zai riƙa zuwa muku kai tsaye a kowace ranar Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na yamma, a kuma maimaita shi ranar Litinin da misalin ƙarfe 2 na rana, da ranar Laraba da misalin ƙarfe 7:30 na safe agogon Najeriya da Nijar. Za ku iya bugo waya a cikin wannan shiri domin bayyana ra'ayoyinku da kuma ba da gudunmawa. Kasance tare da Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfe.